Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokacin. To wannan dai za mu iya cewa wata sabuwar dambarwa ce wacce ke nema ta kunno kai tsakanin Sheikh Abdul Nasir Kabara, wanda yake tsare har yanzu a gidan gyaran hali. Kazalika da sabon lauyansa, wato wanda shine lauya da ya shigo wannan kes ɗin a ƙarshen ƙarshe, wanda kuma ake gani yana ƙoƙarin yamutsa hazo wajen birkitar da shari'ar, yanda ya ringa shigar da shari'o'i kala daban-daban har a birnin tarayya Abuja domin dai birkita shari'ar da nema malamin 'yanci. Wato wannan matashin barista wanda ake kira da Barista Dalhatu Shehu Usman, wanda idan masu sauraro ba ku manta ba, wato dai Sheikh Abdul Jabbar Nasir Kabara lauyoyinsa sun ƙi, wato ya kore su daga wannan batu na shari'a. Dukkan lauyoyin da suka zo da yunƙurin bashi kariya, wa'inda ya fara da su, yawanci ba a ƙarewa lafiya da su, domin dai wasu ya yi zarge-zarge a kansu, zarge-zargen wanda sun haɗa da cin amana da kuma sauya maganganun da yake tsara musu da shauran al'amura na yin gaban kansu, wanda hakan ya sa ya fahimci ba shi suke wakilta ba face kansu. To a wannan gaba shi kuma wannan lauyan Barista Dalhatu Shehu Usman, wanda shi alƙali Sarki Yola wanda ya ba da shi, wato a lokacin da Abdul Jabbar ya rasa lauyan da zai tsaya masa, shi kuma ya ba da shi a matsayin lauyan da zai ci gaba da kare Abdul Jabbar ɗin, duba da bai cancanta ana yi masa wannan babban zargin ba, wannan babbar tuhumar ba, wacce idan hukuncinta ya tabbata za a iya kaiwa ga kisa ma, wato na mutum ya rasa ransa wajen yanke hukuncin. Don haka ya zama wajibi a bashi wanda zai ci gaba da kare shi, wanda aka bashi wannan baristan. To shi ma fa wannan baristan yanzu an ci sa a rana. Duk da kasancewa Barista Dalhatu Shehun ya sanar da cewa lokacin da ake samun dukkan nasarorin da ake samu ba taɓa jin bakin malamin ba, amma yanzu da aka kori wancan shari'ar ta Abuja, tun daga nan ya kasa gane kan malamin. Ku dai biyo mu domin dai ba ku cikakken rahoton wannan dambarwa da take faruwa a halin yanzu. Bayan dogon sharhi da shimfiɗa da muka yi muku a baya, yanzu kuma za mu shiga kan gundarin asalin abin da ya haɗa wannan tinga-tinga tsakanin malam da kuma lauyan nasa. Wannan al'amarin da ya faru ne sakamakon wani kuɗi naira miliyan 2 da malam ya sa aka fitar, wanda wannan naira miliyan 2 an fitar da shi ne da sunan za a bawa alƙali Sarki Yola, wato dai cin hanci, ko kuma mu kira shi da toshiyar baki, domin dai ya sallami Malam Abdul Jabbar ko kuma ya kori ƙarar da ake tuhumar malam a gabansa, ya kuma kafa hujja da rashin hujjoji gamsassu. Amma dai wannan al'amari ya faru ne tsakanin Malam Abdul Jabbar da kuma lauyansa, inda aka ce lauyan ya je ya samu Sheikh Abdul Jabbar a gidan gyaran hali, inda suka samu tattaunawa, har kuma lauyan yake sanar da shi cewa alƙali Sarki Yola ya neme shi. Bayan ya neme shi, ya je sun zauna kuma sun tattauna kamar haka. A yadda labarin ya fito cewa bayan Barista Dalhatu sun zauna da alƙali Sarki Yola, alƙali Sarki Yola ya sanar da shi cewa a cikin tuhume-tuhumen da ake yi wa Sheikh Abdul Jabbar Nasir Kabara, ya fahimci cewa malam ba shi da laifin komi, kuma babu wasu hujjoji da suka tabbatar da abin da ake zargin malam. Kazalika kuma ya ce ya fahimci cewa duk wannan dambarwa da ake, Malam Abdul Jabbar shine da gaskiya, kuma shi kansa so yake ma ya kori ita wannan shari'ar, amma kuma sai dai yana tsoron mutum biyu. Wato yana tsoron wato yayan Sheikh Abdul Jabbar Nasir Kabara, wato Karibullah Nasir Kabara, da kuma wato Grandi Kadi, wanda su yake tsoro, ba don haka ba da fa tuni ya kori wannan shari'ar. Amma ya ce da malam zai yi wani abu, to lallai kam da ya kori wannan ƙara kuma ya sa gwamnati ta ba shi haƙuri. Kazalika bayan ya fita daga gidan prison kuma a tuntuɓi gwamnatin ya kamata ta yi masa wani abu na ƙara kyautatawa duba da wanke shi da shari'a ta yi.
Wanda haka dai a cewar wancan rubutu wanda muka wallafa a jiya, wanda ɗaliban Sheikh Abdul Jabbar Nasir Kabara suka wallafa har da kuma murya wato na waya da aka yi tsakanin barista da ɗaya daga cikin almajiran, wanda dai duk a matsayin hujja ne, wanda kuma har sun yi barazanar idan fa barista bai dawo da kuɗin nan naira miliyan 2 ba, to tabbas za su saki shauran bidiyon wa duniya domin ta san abin da ake ciki. To a yanda dai labarin yake, bayan dai barista ya yi wa malam bayani, wato dai akan a ba da wannan naira miliyan 2 domin a ba alƙali, domin alƙali ya tabbatar da maganganunsa, wanda alƙalin ya ce zai ɗan ja shari'ar kaɗan, daga bisani kuma sai ya kore ta, wanda ya ce wannan sirri ne a tsakaninsu. Daga bisani malam sai ce to nawa yake da buƙata a bashi domin dai aiwatar da hakan? Sai dan take lauyan ya ce zai faɗa nan gaba idan sun ƙara tattaunawa. Daga bisani sai malamin, ko kuma mu ce lauyan, sai ya samu ɗaya daga cikin almajiran malam ya sanar da shi alƙalin ya ce naira miliyan 2 za a bayar. Faɗin haka ke da wuya sai almajiran suka ce gaskiya hakan yayi yawa, gaskiya a nemi ragi. Sai Malam Abdul Jabbar ya ce ba komai, hakan ya yi, ai mu ba cin hanci muka ba da ba, mun dai ba da kuɗin fansa ne, duba da cewa wannan tamkar an ajiye mu ne a wani rukuni kuma ba abin da ake mana barazana da shi face kisa. Don haka ko a addinance ba laifi ba ne don ka fanshi kanka daga wani abu da ake maka na huƙuba. Ya ce ba matsala, har ya kawo aya a yanda dai ɗaliban nashi suka wallafa yadda al'amuran suka wakana. Daga bisani dai aka haɗa kuɗi naira miliyan 2 aka ba barista. Daga bisani haka dai tafiya ta ci gaba da tafiya, amma dai ba su ga sauye-sauye ba. Sannan malam ya sa aka kira barista ya gaya masa tsararruka da kuma dalilansa da kuma hujjoji da na abin da yake so ya gabatar a gaban mai shari'a. Wanda daga bisani kuma aka je sauraron wannan shari'ar, sai kuma aka ji barista bai gabatar da wannan ƙudurori ba. Abin ya ɓata malam rai, amma dai haka ya ci gaba da bin sa don ya ga me yake nufi. Daga bisani ya sa a kira barista, amma baristan ya ƙi zuwa, kuma ƙarshe ma baristan ya ƙi zuwa kotu, wanda hakan ta saka daga ƙarshe dai malam yake cewa to fa ya so ya yi wannan batun kuɗi na miliyan 2 a gaban alƙali, yayin da yake fito da wasu zarge-zarge da yake wa alƙali na an haɗa baki da shi ana so a cutar da shi, wanda kuma alƙalin ya ba shi dama ya faɗi duk abin da yake so ya faɗi kuma kar ya rufa mai asiri. Malam ya ce ya so ya maganar naira miliyan 2 da ya turo a karɓa masa, amma sai tunani ba da shi suka yi maganar ba, da shi da barista Dalhatu suka yi maganar a cewar baristan. Hakan ce ta sa Malam Abdul Jabbar bai maganar a gaban kotu ba, amma fa ya yi alƙawari cewa idan har barista Dalhatu bai dawo masa da wannan kuɗi ba, to fa a shari'a ta gaba zai fito da wannan magana a gaban alƙalin. Nan dai baristan yake cewa gaskiya gwanda da baka yi wannan magana ba, dan da kai maganar ma zai ce bai san maganar ba, duba da cewa kuma baka da hujja da zaka iya tabbatar da ka bashi wannan kuɗi. Haka dai suka rinka dai ta wannan batu. Ƙarshe dai a zarge-zarge da suka jefa kan baristan, ya dawo dai suna wasan ɓuya da shi da wato Abdul Jabbar, wanda har alƙali Abdul Jabbar ya roƙa akan cewa ya ce barista Dalhatu ya kai masa ziyara a can gidan gyaran hali, wanda baristan dai yake ta guduwa. Zargin da ya kai tsaye ya fi ƙarfafa cewa baristan dai ya karɓi miliyan 2 ne ya habzi da su ba tare da sanin alƙalin ba, ya dai kafa gadar zare ne da alƙali Sarki Yola, domin dai Abdul Jabbar ba abin da yake nema face ya shaƙi iskar 'yanci, sai ya amfani da wannan dama na wahalhalu da yake yana gani tamkar ba wani abu ake bashi ba. Shi kenan ya yi amfani da wannan dama shi ma ya ɗan zari wasu zare daga cikin kuɗaɗen wanda ya yi amfani da su. Wanda dai a waya da suka saki da aka yi na minti 4 tsakanin wato ɗalibin Abdul Jabbar da shi kansa barista Dalhatu Shehu, an dai ji cewa shi ɗalibin yana cewa yana ba shi shawara ne akan ya nemo wannan kuɗin na malam ya dawo da shi, kuma kar ya daɗe, kar ya wuce ranar Litinin, domin dai in ya wuce Litinin lalle magana za ta caɓe. Wanda baristan yake cewa to banda abinsa dai ranar Litinin ai yayi kaɗan nemo naira miliyan 2, maganganu dai irin wannan, wanda dai hakan ya nuna baristan ya karɓi miliyan 2, wanda dai ƙarshe wayar tana nuna cewa bayani dai ake buƙata baristan ya yi ko kuma ya dawo da kuɗin, wanda dai malam da ɗalibansa sun fahimci cewa Barista shi ya karɓi kuɗin, ba kuma alƙali ya ba ba. Duk da baristan ya yi iƙirarin cewa alƙalin zai yanke hukunci idan fa shari'ar ta kusa zuwa ƙarshe, nan ne zai kori ƙarar, shi ne za su fahimci amfanin wannan miliyan 2. Amma dai batun ya ci tura. Yanzu dai abin jira mu gani abin da zai dawo na tonon siriri.